Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tayar. Farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa babu hannunsa akan shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu. Rundunar 'yan sanda a Katsina sun ƙwato wasu bindigogin harbo jirgin sama a hannun 'yan ta'adda da ke kuma suka kashe wasu a ciki. Tsohon sanatan Kano ta Tsakiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa har yanzu bai tsaida shawarar sake tsayawa takarar shugabancin Najeriya ba. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayar da kayan abinci da dabbobi ta Naji ta yi barazanar dakatar da kai kayan abinci yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Alhamis, 3 ga watan Jumada Akir, shekara ta 1443 bayan zafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiya. Ga labaran kamar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa babu ruwansa akan shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra, IPOB, Nnamdi Kanu. Shugaban ya bayyana hakan ne a daren jiya Laraba a gidan talabijin na Channels. Shugaba Buhari ya ce ba zai yi wa hukumar shari'a katsalandan ba akan shari'ar da take gudanarwa. Ya ƙara da cewa ba zai saka baki ba akan shari'ar da ake yi wa shugaban na IPOB Nnamdi Kanu, kuma yana buƙata ya kare kansa a gaban shari'a. Shugaban ya ce 'yan Najeriya sun san baya shiga cikin al'amuran shari'a, don haka kada su ƙara cewa ya sake shi. Kuma shugaban ya yi kira ga matasan Najeriya da su dogara da kansu bayan sun gama karatunsu domin su tallafawa rayuwarsu, ba sai sun dogara da gwamnati ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa har yanzu bai tsayar da shawara akan sake fitowa takarar shugabancin Najeriya ba a shekarar 2023 ba. Sanatan ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da DW Hausa a ranar Laraba. Ya ce a halin da ake ciki yanzu ba lokaci ne da zai yi gaggawar tsayar da shawarar akan hakan ba. Kwankwaso, wanda ya kasance tsohon sanatan Kano ta Tsakiya ne kuma ya taɓa fitowa takarar neman shugabancin ƙasa a shekara ta 2019 bayan komawarsa tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP. Ya ƙara da cewa suna da mutane a Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare, ciki har da ƙasashen Turai, amma hakan ba zai sa su yi gaggawar tsayar da shawarar yanzu ba. Dangane da komawarsa jam'iyyar APC kuwa, Kwankwaso ya ce sam ba shi da niyyar komawa jam'iyyar a halin yanzu. An yi kira ga ma'aikata da su jajirce a kan aikinsu domin su zamto abin kwatance a kowane lokaci. Shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya reshen jihar Kano ne ya bayyana hakan a wani taron da suka yi a helikwatar hukumar. Abubakar Murtala Ibrahim ya halarci taron kuma ga rahoton da ya haɗa mana a kai.
Shugaban hukumar zaɓe a Najeriya reshen jihar Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, ya ce riƙon aiki da amana tare da kwatanta adalci shi zai sa a yabi mutum idan ya kasance ya kammala wa'adin aikinsa.
To alhamdulillah, ka gaban jama'a da yawa an faɗa, duk wanda yake ya abun ƙwarai dole a faɗa. Haka ma an baka yi abun ƙwarai ba dole a faɗa.
Farfesa Riskuwa Arabu Shehu ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kammala taron liyafar girmamawa wadda aka yi yayin da babban sakataren gudanarwar mulki a hukumar ya kammala aikinsa bayan shafe shekaru 35 yana aikin gwamnati. Ya ce abubuwan da mutum ya yi su za a faɗa idan ya kasance baya gurbin da yake. Jibril Adamu Musa, sakataren gudanarwar mulki a hukumar zaɓe ta INEC a Kano, ya bayyana jin daɗinsa a bisa yadda aka karrama shi ta hanyar shirya masa liyafa tare da bashi lambar yabo. Sannan ya ja hankalin ma'aikata da su kula da aikin su domin amana ce aka ba su, kuma za a tambaye su amanar jagorancin da aka ba su.
Wallahi alhamdulillah, ala kulli hal in kana tare da jama'a, in kana aiki da su, dole za ka ga abubuwan da ba ka so da abubuwan da suka saba dokan aiki. To kafin ka ce za ka yi hukunci mai tsanani, sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Wasu ba capacity, ba su sani ba ne, ba su iya ba, sai ka koya musu. Kaga in ma za ka yi hukunci, in mutum ya sake sai ka abun nan.
Su ma na koyi abubuwa da yawa a wurin su kamar yadda na faɗa a ciki. Ba na zartar da hukunci akan abubuwan da ban gane ba. Sun ci musu ce ka yi shekaru 35 ba query ko sau ɗaya, ba a taɓa warning ɗina ba, a taɓa bani query ba. Kuma dukkan shugaban da na zauna da su, muka zauna da su lafiya, muka rabu da su lafiya. Na fara aiki 30 ga watan 12 1986.
Aminu Sani Dutse, guda cikin shugabannin gudanarwar mulki a hukumar zaɓe matakin ƙaramar hukuma, ya yi bayani a madadin sauran shugabannin da ma'aikata, wanda ya ce aikin hukumar zaɓe aiki ne wanda yake buƙatar gudunmawar kowa. Sannan sun samu kyakkyawan haɗin kai daga shugabansu wanda ya kammala wa'adin aikinsa a yau.
An yi aiki alhamdulillah. Ka san shi aiki daman na zaɓe teamwork ne. Haɗuwa ake gaba ɗaya, kowane ɓari suna ba da gudunmawarsu ake a team. Kuma shi tun da daman his colleagues to us tun kafin ya zama admin sec, daman mun ayyuka a wani guraren kuma an san juna ana tare. Za ga an yi abin cikin mutunta juna da fahimtar juna, kuma collectively aka runga ayyukan da ya kama.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, ya bayyana Jibril Musa a matsayin jajirtacce wanda ke kwatanta adalci ga sauran ma'aikata. Sannan ya yi kira ga sauran ma'aikata da su kasance masu riko da aikinsu domin su bar kyakkyawan tarihi bayan kammala aikinsu.
Kamar yadda ka ji kowa yana faɗi, Malam Jibril Musa mutum ne wanda za mu ce da ya kammalalle, dattijo ne, mutum mai son gaskiya, mai kwatanta adalci, kuma wanda baya wasa da aiki. Zaman da muka yi da shi na kusan shekara 3 kenan, gaskiya ba wani abu na asha da na gani game da shi. Lallai sha'ani ne na aiki, kowa akwai lokacin da zai zo na ƙarshe dole ya bar aiki. Kira shi ne koyaushe mu ƙoƙari mu riƙe aikinmu da amana, mu kwatanta adalci, duk wanda yake saman mu ko ƙasa gare mu tabbatar mun yi mashi adalci. Sannan mu sa tausayi ga al'amuran yau da kullum, domin ita rayuwar nan gaba ɗaya mai ƙarewa ce. So da fatar Allah ya sa inda zai je ya fi masa nan.
An gudanar da taron ne a ɗakin hukumar zaɓe na INEC a Kano. A yayin taron an gabatar da kyautuka daban-daban ga Jibril Musa domin yaba masa a matsayinsa na jajirtaccen ma'aikaci. Taron ya samu halartar manyan sakatarorin mulki na ƙananan hukumomi da shugabannin sashe daban-daban na hukumar zaɓe a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan Saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Ƙungiyar masu sayar da kayan abinci da naman shanu ta Najeriya sun bayyana cewa ƙudurin da ƙungiyar IPOB ta ɗauka na hana 'yan ƙabilar ta cin naman shanu da taken Najeriya duk shirme ne. Ƙungiyoyin sun bayyana hakan ne a jiya Laraba, ta ce a shirye suke da su dakatar da kai kayan abinci da sayar da naman shanu a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a lokacin da take mayar da martani ga ƙungiyar IPOB akan hana 'yan ƙabilar ta cin naman shanu da kuma hana yin taken Najeriya ga ƙabilar. Shugaban ƙungiyar Muhammad Tahir shi ne ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa wannan umarni na ƙungiyar ta IPOB duk barazana ce. Ya ƙara da cewa matuƙar ƙungiyar IPOB bata janye wannan ƙuduri nata ba, su ma a shirye suke da su dakatar da kai kayan abinci yankin. Ya ce Najeriya ta kasance ƙasar da take da al'ummar da suke cike da haɗin kai. Ya ƙara da cewa matuƙar ƙungiyar IPOB ta hana kai kayan abinci da nama yankin, to al'ummar da ke rayuwa a yankin za su shiga cikin wani hali. Ƙungiyar masu sayar da fiyo wata ta jihar Kogi ta bayyana cewa za su maida ruwan fiyo wata ₦20 a jihar. Ƙungiyar ta ce ta maida shi ₦20 ne sakamakon tashin gwauron zabi da kayan da ake haɗa fiyo watan suka yi. Ƙungiyar ta ce tun a shekarar da ta gabata ne dai ta ɗage ƙudurinta na maida ledar fiyo wata ₦100 zuwa 130 sakamakon raunin tattalin arzikin Najeriya ya samu a lokacin cutar corona. Shugaban ƙungiyar Mr. Joseph Iseye shi ne ya bayyana hakan a hirar da ya yi da gidan jarida na Daily Trust a ranar Laraba a garin Lokoja. Shugaban ya ce dukkan ledar fiyo wata za ta koma ₦200 sakamakon matsin tattalin arzikin da ake fama da shi. Ya ƙara da cewa ba su yi hakan ba ne domin matsantawa al'umma, sai don ciyar da masu haɗa ruwan gaba. Ya ce aƙalla yanzu litar man fetur ta koma 165, inda ita kuma ledar da ake zuba ruwan na fiyo wata ta ƙaru daga ₦1 zuwa ₦600, inda kowanne bandir ya koma ₦7,000. Shugaban ya ce yanzu kowacce leda ta ruwan za ta koma ₦20 a dukkan faɗin jihar. Kuma ya yi kira ga dukkan masu sayar da ruwan na fiyo wata da su ba su haɗin kai. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana cewa ta samu nasarar ƙwato bindigu 109 waɗanda ake harbo jirgin sama daga hannun 'yan bindiga a jihar bayan da suka tattara bayanan ƙarshen shekara 2021. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake tattaunawa da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN. SP Gambo Isa ya ce bayan ƙwato bindigu sun samu nasarar ƙwato wasu manyan makamai daga hannunsu tare kuma da kuɓutar da mutane da shanu da kuma jakuna daga wurinsu. Ya ƙara da cewa sun kuma yi nasarar kama mutane 999 masu aikata manyan laifuka a jihar. Ya ce daga cikin waɗanda suke zargi da aikata laifuka akwai masu yin fashi da makami da garkuwa da mutane da kuma satar shanu. Sannan rundunar ta gabatar da mutane 145 a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka, kuma suna ci gaba da binciken sauran kafin su gabatar da su a gaban kotu. Haka kuma 'yan sandan sun cafke mutanen da ake zargi da satar shanu su 244, kuma sun gurfanar da 230 a gaban kotu kafin su gama bincike akan sauran. Kuma a shekarar da ta gabata ta 2021 ne dai aka kashe wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne su 38, inda 'yan sanda biyar suka rasa rayukansu. Kuma sun yi nasarar kama mutane 246 da suka yi safarar mutane tare da ceto mutane 63 daga hannunsu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim.
To na suka sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.